Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Waitanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. A wallafar littafinmu na baya mun tsaya ne inda muka ji Baba Sa'a tsaye take a kanta, fuskar ta a ɗaure, ta ɗan numfasa. Ni fa na fara tsorata da wannan lamarin naki, da alama akwai shafar shaiɗanu. Ina so ki shirya anjima mu je wajen Malam Buba, ko akwai taimakon da zai yi miki. A firgice ta ɗago kanta ta dubi Baba Sa'a, murya na rawa ta ce, Ni wallahi Baba Sa'a ban da komai, na san ba za ki yadda da ni ba, amma nan gaba za ki gane abin da nake nufi. A can ɗaya ɓangaren kuwa, Kamal ne ya fito daga toilet yana tsane jikinsa da tawul. Hauwa ce tsaye tana ƙoƙarin taimaka masa. Murmushi ya yana dubanta. A ɓangaren su Baba Sa'a, Ramla ce kwance, da alama bacci ya fara ɗaukar ta. Saukar dukan da ta ji ne ya sa ta fargawa a gigice. Wato taurin kan naki ya kai haka? Tun ɗazun nake jiran ki ki zo mu je wajen Malam Buba, amma kika yi funfurus da ni ko? To baki isa ba. Idan ma shaiɗanu ne suke sa ki haka, daga yau insha Allahu ƙarshen su ya zo. Kamal ne zaune a kan kafet yana cin abinci, Hauwa ta ɗan dafa kafaɗarsa cikin kulawa ta ce, Na ji baka faɗan yadda kuka yi da Ramla ba. Tun lokacin da kake ce min babu nasara, ka ce min babu nasara, hankali na ya yi matuƙar tashi. Lamarin Ramla akwai sarƙaƙiya a cikinsa, in ji Hauwa'u. Ai lamarin nata sai addu'a kawai shine mafita wallahi, amma ba a cewa komai. Wayar Hauwa'u ce ta yi ƙara, da sauri ta sa hannu ta ɗauka, ganin sunan Ramla ne a fuskar wayar. Kwance take a tsakiyar gadon ɗakinta tana bin fankar da ke juyawa da kallo, da alama ta yi nisa da tunani. Shigowa aka yi cikin ɗakin, Baba Sa'a ce take ƙoƙarin zama a gefen gadon, fuskarta cike da kulawa. Hannu ta sa ta ɗan dafa kafaɗanta ta ce, Yanzu a ce ba za ki rage damuwa ba? Ki duba ki ga yadda kika rame, kin koma kamar wadda ta yi jinyar shekaru, kin manta ke mai matsala ce, damuwa bata kamace ki ba. Kin ƙi sanar da kowa, hatta ni da nake mahaifiyarki kin ƙi sanar da ni, balle na san ta yadda zan ɓullo wa lamarin. Kin gwammace ki zauna a cikin irin wannan halin na ƙunci. Ramla, har yanzu fa ke ba yarinya ba ce ba. Ramla ta share hawayenta da suka kwarara a kuncinta. Ta fara yunƙurin tashi zaune, cikin jajayen idanunta ta ce, Wallahi ko na faɗa miki matsalata, ba ki da maganinta da za ki bani. Ki bar ni da damuwata, na san ita ce za ta kai ni lahira. Abu ɗaya nake so ki yi min a matsayinki na mahaifiyata. Cikin firgici Baba Sa'a ta dube ta. Bakinta ya gaza furta komai saboda mamaki, ta gyaɗa kai alamar amincewa. Ramla ce cikin sanyin murya ta ce, Ina so ki taya ni addu'ar dacewa ko bayan raina. Yanzu haka zuciyata zafi take min kamar za ta fashe. Ni na san halin da ke damuna, mutum ɗaya ne zuwa biyu su ne za su iya yaye min damuwata, amma ba zan iya furta musu ba. Kafin su ƙarasa magana suka ji shigowar Hauwa. Ta ƙaraso wajen Ramla da sauri ta tsuguna a gabanta. Baba Sa'a ta yi murmushi ta ce, Ai gwanda da kika zo, ko ke za ta iya sanar da ke abin da yake damunta. Tunda ni ta ƙi sanar da ni komai, ke kin san hanyar da za ki bi don ki shawo kanta. Hauwa ta ce, Haba ƙawata, ya kike so ki Karya alƙawarin da muka ɗaukar wa junanmu tun muna yarinta, cewa ba za mu ɓoye wa junanmu komai ba. A shirye muke da mu ba wa junanmu shawara mai amfani. Ki tuna da shaƙuwarmu ta ƙuruciya, ki tuna ni ce aminiyar wadda ake kiran mu 'yan biyu, amma yau ni kike ɓoye wa damuwarki? Baba Sa'a ta ce, ai duk ta manta saboda taurin kai irin nata. Ramla ta ɗan yi gyaran murya ta ce, haba Hauwa, duk ban manta da komai ba. Ina so ki sa a zuciyarki yanzu ina tare da ke da alƙawarinmu. Ke dai wannan maganar idan na sanar da ke ba za ta ƙare ki da komai ba, sai baƙin ciki da ɓacin rai, daga ƙarshe ƙyama da ƙiyayya ce za ta biyo baya a tsakaninmu. Don Allah ki bar wannan maganar, shi ne kwanciyar hankalinmu baki ɗaya. Baba Sa'a ta ce, ai shi kenan, kin ga irin halin nata ko? Ni wallahi abin yana damuna. Ko dai malam zan je in kirawo ya mata ruƙiyya, ko aljanu ne suke damunta. Hauwa ta ce, Baba Sa'a, ba wani aljanu a jikin aminiyata. Mu dai mu ci gaba da rarrashinta har Allah ya sa ta faɗa mana da bakinta. Fatana kar mu gajiya, sannan kuma mu ci gaba da yi mata addu'a. Insha Allah za mu sami mafita a kusa. Baba Sa'a ce ta miƙe tsaye cikin kasala ta ce, to ni zan koma ɗakina, ko Allah zai sa idan ta ga bana ɗakin ta faɗa miki. Gaba ɗaya suka bi ta da kallo. Hauwa ta ƙara matsowa dab da Ramla ta ce, kin ga yanzu daga ni sai ke, ki min bayani kar ki ɓoye min komai. Ramla ta ce, na ce ki bar maganan nan, ba za ki ji komai ba daga bakina. Ki bar lokaci zai nuna halinsa, amma bayan na mutu. A firgice Hauwa ta miƙe tsaye tana dubanta, idanuwanta suka kawo ƙwalla ta ce, wato Ramla, sai kin koma ga Allah zan san damuwarki? Zan san damuwar. Wato Ramla, sai kin koma ga Allah sannan zan san damuwarki? To kuwa baki mini adalci ba. Na san matsayina da kika ɗauke ni. Ramla, idan na koma gida zan sanar da Kamal yadda muka yi da ke. Ko shi in ya zo ya gwada sa'arsa zai sami nasara a kanki, tunda ba za ki iya sanar da mu ba abin da yake damunki. Ramla kuma wallahi kin ban mamaki. Tana gama faɗar haka ta gyara mayafinta ta nufi ƙofar fita waje. Ramla ta bi ta da kallo. Nan ta iske Baba Sa'a zaune ta haɗa kai da gwiwa ta ce, Baba, ni zan koma gida, amma gobe in Allah ya kai mu zan turo Kamal. Baba Sa'a ta ce, to shikenan Hauwa, mun gode. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Ki gaishe da mai gidan kin ji? Suka yi sallama ta fice daga cikin gidan. To masu sauraro, a nan muka tsaya, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba a cikin littafin Mijin Aminiyata na marubuciya Aisha Waitanko, wanda ni Fatima Jafar na karanto muku shi. A yi sauraro lafiya.